Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai farin jini, wato Babban Zaure, inda muke tattaunawa da manyan 'yan kasuwa, masu sana'o'i, har ma da malamanmu. A yau muna tare da Malam Suleiman Mustapha Adam, wanda ya saba aiki na taimakon al'umma kamar yadda muke gani a shafukan sada zumunta, inda muka fi sanin shi da Sir Captain. Barka da zuwa, Malam Suleiman.
Yauwa, barka dai.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya aikin naku?
Lafiya, alhamdulillah.
To, masha Allah.
Idan babu damuwa, zan so in ji takaitaccen tarihin malam.
To, da farko dai sunana Suleiman Mustapha Adam, kuma na taso a cikin gari. Na yi makarantar primary a Ɗandago Special Primary School.
Garin Kano kenan?
Eh, na yi GAC Gwale Secondary School. Yanzu kuma ina KUST Wudil, ina karanta computer science. To, wannan shine ɗan labari na a taƙaice.
Kana karanta computer science?
Ah.
To, me ya ja hankalinka ka fara irin wannan aiki, duba da karatun da kake daban kuma aikin agency din daban na tallafa al'umma? Me ya ja hankalinka har ka fara wannan aiki?
Abin da ya ja hankali na, already dama ni akwai abin a raina. Ina son abin da ya shafi taimako, kuma in kana yaro da abin da kaga an yi ko an kyautata maka, zaka ji kai ma kana so in ka girma ka yi.
Ka kyautata mu.
Ko in kaga ana yi, zaka ji kana so. To, kawai na taso ina sha'awar, kawai in na gani ina son na ga na yi taimako da sauransu.
Kana sha'awar Na gane.
To, kuma ina ɗan yin abu na a hankali a hankali, har kuma na zo na fara yi, har na fara sashi a social media.
To, ta yaya ka fara yin haka?
Eh, da kuɗi na nake yi. Kawai idan na ga ina da ɗan kuɗi, zan ɗauki kuɗi na in je na ga me ya kamata na yi, sai in fita in raba mutane. To, wata rana kawai sai na yi idea, na ce bara na yi bidiyo. To, sai na yi bidiyo.
Kake posting.
Kuma aka yi posting, sai kuma abin mutane suka dinga nuna suna da interest a kai, suka dinga shishigowa ana yi.
Na gani, har abin naka ya ɗaukaka da ka fara a hankali daga gida da kuɗin hannunka.
Sosai. Sosai.
Shin za ka iya faɗa mana nasarorin da ka samu akan wannan aikin? Let's go.
Ok. Babban nasara ita ce al'umma. Tunda yanzu kusan zan ce na samu al'umma, kuma duk abin da na kawo na ce a yi, za ki ga an yi. To, ina ga wata nasara da ta wuce wannan. So kawai shine wannan, ita ce babban nasara, na riga na samu al'umma.
To, ta yaya ka samu al'ummar?
Ta yanda nake gudanar da ayyukana, very transparency, komai a buɗe, kuma mutane sun yarda da ni, sun san in suka ban kuɗin sa ba zan ci ba. To, shi saka kawai ina kawo abu sai kiga mutane sun aminta sun yi shi. To, kin ga wannan ita ce babban nasara.
Ita ce babban
To, na riga na sami yadda al'umma.
To, a social media ka samu wannan, ko kuma daga anguwa ne ka samu wannan, ko kuma wasu abokai na makaranta?
Ban gane tambayar nan ba.
Wannan yadda da mutane, to ta yaya aka ka samu al'umma? Nufi na, kana posting social media ne suka yadda da kai, ko kuma a unguwarku ne aka fara yadda da kai, ko kuma a makaranta?
Tunda aikin da na fara yi na abubuwan taimako a social media nake yi, to a hakan a social media ne nake yin abubuwa na, kuma ta haka ne mutane suka ga abin da nake yi, suka ga suna son abin da nake yi, kuma suka gamsu da shi. Wannan shi ne.
To, kowace tafiya dai ba ta rasa ƙalubale. Shin za ka iya faɗa mana wani ƙalubale ka samu a wannan aiki da kake yi?
To, akwai abubuwa watakila wani shi zai iya ganin su a matsayin ƙalubale, ni kuma da ni da team ɗina duka ba lallai mu gan shi a matsayin ƙalubale ba. Abin da dai gaskiya zan iya tunawa guda ɗaya ne wanda muka ɗan sha wuya ɗan kaɗan, shine lokacin da muka taɓa zuwa wani gari za mu yi musu borehole. To, sai muka kai dare, kuma mun je garin ne ina ga a mota haya muka je, muka shiga cikin ƙauye a mota aiki. To, lokacin sai muka kai har dare kusan ƙarfe 9 na dare muna aiki, sannan aka gama, ba ma a ƙarasa drilling ɗin ba. In fact, motar ta samu matsala ta aiki. To, kuma a motar aikin su muka shiga, dole a motar za su so da mu. To, su masu aikin dole za su kwana a gurin motar su, mu kuma dole ba za mu kwana a wannan garin ba sai mun dawo gida. To, haka dai muka ɗauko kafa daga cikin garin nan, gashi ciki ne sosai sai an shiga, gashi dare yayi sosai, haka muka ringa datso dajirga muna ta yanke mu bunan ba hanyar bace ba dai, sai mu tunani, sai mu ci kai nan fa ba hanyar bace ba. Ta cikin dajikan nan muka ringa ballo har Allah ya sa muka fito titi. To, kuma bayan mun fito titi muka zo muka samu su mutane, muka su ma dai alamun dai ba su wani da mu sosai ba, sai da suka ji mun dan fara dan yin waya da mutane haka dai, muna dan yin magana gashi gashi gashi, sai suka dan fara da mu, dan duk mashin da muka tare ma ba zai ɗauke mu ba. To, mutanen da muka same su suka ji muna hira, sai suka nema mana alfarma, suka nawa mana mashin su fita da mu titi.
Inda ku samu mota.
Yawwa, inda za mu samu mota. To, su kansu masu mashinan wani gudu suke yi, ba sa tsayawa in suka ɗauke ka, gudu suke wanda any mistake kuka faɗi da sai kun kusa mutuwa, saboda suna tsoron kada su je su tafi an kula ko kai ɓarawon mashin ne, ka a sace musu mashin ko a yi musu sata ko wani abu.
Ba dai
To, gudu suke sosai. To, gaskiya wannan ne abin da muka ɗan taɓa yi, kuma wannan duk a cikin aiki ne kawai dai, abin dai ba zan manta da shi ba.
Za mu gina borehole a kan kuɗi ₦4,728,000. Don haka ku Ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go!
Wasu garin sai sun yi tattaki a jakuna, kekuna da mashina domin ɗebo ruwa. Wasu garin kuma idan ruwansu na rafi ya ƙare ya tsotse, sai dai su ringa ɗiban wannan ruwan mai datti na jikin dutse. Shi yasa muka ɗauki mota zuwa wannan gari domin mu yi musu borehole. Wato jama'a, wannan gari suna da yawan gaske, sannan kuma ga rashin ruwa. Zuwan mu ke da wuya mota ta zo ta hau point, kafin ka ce me wannan muka fara aiki. Wato jama'a, har mun yi mita 60 amma shiru kake ji, ko alamar ruwa babu. Ya salam.
To yanzu kai kaɗai kake yin aikin ko kuma kana aiki da wani foundation ne?
Eh, yanzu ni da team ɗina muke aiki, kuma muna samun haɗin gwiwa daga wani organization daga Germany.
Daga Germany. Babu a nan?
Gaskiya a nan Najeriya ba wani organization ko wani da muke haɗin gwiwa da shi, sai dai al'umma masu son su taimaka.
Da kai ta cewar kun je kun gina borehole. Duba dai da borehole yana cin kuɗi gaskiya idan aka ce za a gina ta harka ta ruwa. Shin ku ne kuke affording ko kuma akwai masu kawo muku tallafi?
Duk abin da muke yi yanzu mutane ne suke yi. Da mun ce ai kaza, za ki ga mutane sun fito sun yi. Duk borehole ɗin da muka yi, mafi yawa daga cikin su za ki ga mutane ne suka zo suka ba da kuɗin su, suka ce da Allah a je a nemo inda ake buƙata a yi.
Posting sai a zo sai a ce ga
Mafi yawa ma za ki ga in dai aikin borehole ne, kafin mai posting wani zai zo ya ce yana da interest, yana so a yi, a nemo mishi inda suke da buƙata, sai ki ga an je an yi.
A yanzu iyaka mutane da foundations da suke tallafa muku sun kai nawa?
Gaskiya ban sani ba, saboda
Saboda adadin yawan su ma.
Mutanen da dai suke taimaka suna da yawa, amma ban san adadin su ba.
Suna da yawan da baka san adadin su ba. Shin gwamnati tana shiga lamarin ko kuma ku kaɗai kuke yi?
Gaskiya ni ba ni da wata alaƙa da gwamnati akan aikin da muke yi.
Duk wannan aikin da kake yi, su gwamna da wannan posting da ke chairman, everyone, ba wanda yake shiga da kai, kai kake da aljihunka sai kuma masu taimaka maka.
A'a. Yawwa, gaskiya ni dai duk abubuwan da muke yi bani da wata alaƙa da gwamnati, kuma wani abu da ya shafi ko ɗan siyasa ko gwamnati ba su taɓa yin funding mun yi wani aiki ba.
'Yan kasuwa fa, irin manyan 'yan kasuwa?
Akwai 'yan kasuwa, tunda ai al'ummar da suke tura kuɗi da yawa, ai cikinsu akwai 'yan kasuwa, akwai kaza kaza.
Su ne kasuwa.
Tunda yawanci ina ji Donors ɗin kusan ni zan iya ce miki ma 90% ban san su ba. 90% ban san su ba. To kin ga zai iya zama akwai kowa daga cikin wannan jama'a, za ta iya akwai kowane ɓangare, akwai ɗan kasuwa, akwai ma'aikaci, akwai yawa, akwai 'yan siyasa, sani ni ban yi ba sosai, amma dai personally ni da shi babu wani.
Babu wani alaƙa, ba a taɓa kiran ka wani gwamna ko wani chairman?
No.
To naga kamar har girki kuke wa mutane. Irin ku raba a ƙauyuka ko irin birnin Kano ma. Kukan yi girki mai daɗi fa sai ku raba mutane. To ya abin yake daga ɓangaren mutanen?
Shi ma dai kamar hakan ne dai, mutane suke mana donation ɗin kuɗi, sai a je a yi abinci a raba mutane, sai a samu abinci mai ɗan kyau haka wanda kowa dai zai iya ci dai.
Irin kamar sun daɗe ba a haɗin nan ba.
Yawwa, sai a ɗan je, ya danganta da kalar abincin da aka yi. Wannan in kalar na tsofaffi ne sai a je, in kuma na kowa ne sai a je dai, ya danganta dai.
Samosa ɗin nan.
Sai a je a rarraba mabukata. Sosai da sosai.
Suna jin daɗin abin ko kuma suna ganin kamar a'a, wannan raini ne, ko a'a, ya kamata da ma kayan abincin ɗanye suka raba, irin wannan ba sa muku haka ba kwa?
Gaskiya babu, saboda duk lokacin da ka zo kana raba mutane abinci, to kai kanka a lokacin in abincin ya ƙare zaka ji kamar ka koma ka ƙara zuwa ka ɗebo ka ƙara dawowa. To saboda yadda zaka yi mutane suna jin daɗin abin in ka ba su, kai ma to kawai za ka ji kana jin wannan daɗin kai da saboda kyauta ko ba kai kai ta ba, in dai ta hannunka ta zo zaka bayar, kai ma zaka ji daɗi a ranka. So gaskiya suna jin daɗi waɗanda ake bawa da kuma masu bayarwa a basu.
Na gane. To irin da sallah haka, masu ƙaramin ƙarfi da ba za su iya layya ko su samu nama ba, kuna kai tallafi irin wannan?
Eh, muna yi. Waccan shekarar mun yi, wannan shekarar ma mun yi. Ƙwarai kuwa.
To ya kuke yi, ya kuke sa mutanen ne ke kawo raguna masu taimaka maka, ko kuma a'a, daga aljihunka ne ko wani abu?
Kamar last year da muka yi, akwai cewa da muka yi na Dulhijja na kwana 10. To mutane sun ɗan yi mana donation sosai. To ragowar kuɗin da muka gama abinci sai na yi amfani da su ne sai shanu, sai aka raba mutane. Shi kuma na wannan sallar duka, kamar yadda na gaya miki, akwai partner organization da muke aiki da su na Germany a Asiya. A wannan shekarar su suka yi mana funding, muka yi layya wadda ina ga ba mu taɓa yin irin ta ba, don mun yanka dabbobi sun kai 80 da wani abu. Aka shiga cikin gari da kuma ƙauyuka aka raba buƙata.
Har da cikin gari da ƙauyuka.
Sosai.
Shi ne baka bani ka suna ba. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci inda za mu je mu ɗan sha ruwa. Ku jira mu, muna nan dawowa.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Inda muka tsaya muna magana akan shanun layya da aka raba, inda kace ka samu kuɗi kamar miliyan 80 an rarraba wa mabukata cikin birni da ƙauye.
Okay.
Shin akwai tallafi daga 'yan Najeriya ko kuma iya daga Germany ɗin nan ne?
Ba miliyan 80 ba, akalla dabbobi na ce guda 80 da wani abu.
Dabbobi guda 80.
Na'am. Kuma duka shi wannan ɗin mutane sun nemi suna so su yi, saboda wasu abubuwa da suka ɗan shige mun gaba ya saka kwata-kwata ban yi fundraising ba duka. Naman layya da muka raba, organization ɗin Germany ne suka yi funding.
Babu 'yan Najeriya, manya-manyan masu kuɗin mu duk ba su tallafa ba a wannan sabga?
Gaskiya babu. Mutane da muke tare da su suke son su yi abubuwa sun yi ƙoƙarin su yi, to ni na ce musu ba zan yi ba sai next year.
Ok, kai ka ce ba za ka yi ba, ka zata za ka yi ba kenan da farko.
Eh, ni na ce ba zan yi ba. A'a. Already na san cewa za mu yi da Asiya International kenan, wannan organization ɗin na Germany. To ni kuma I was too late da zan yi fundraising ɗin adadin kuɗin da nake so, saboda wasu abubuwa daban na wani kan kaina sun ɗauke min hankali, na ba su time ɗina gaba ɗaya. To sai na kammala kuma lokacin ya min kaɗan da zan iya samu na fundraising ɗin adadin kuɗin da nake so kuma a yi abin sosai. To sai na ce tun daga wannan, to sai mutane su saƙura kawai, sai su jira sai next year.
Na gane. To cikin minti ɗaya, ɗaya tak. Shin wani jan hankali za ka yi wa manya-manyan masu kuɗinmu da kuma masu ƙungiyoyi da kuma gwamnati akan irin wannan aikin?
To, jan hankali da zan yi ni ga kowa ga kowa general shine ba in za ka yi taimako ba dole sai kana da kuɗi da yawa ba. So kawai abu ne wanda yake in dai kana da zuciya mai kyau, ko yaya abin da kake da shi zai iya making ɗin big difference. Za ta iya yiwuwa maƙotanka ne ɗan abinci in ka ɗan ringa babbasu. Za ta iya yiwuwa wani mutum ka ga akan hanya iya sana'a, ka ɗan encouraging ɗin shi, ka ɗan ƙara mishi ƙarfin gwiwa, to wannan zai yi making big difference. Sai kuma abu na gaba da nake so in ba mutane shawara shine, musamman 'yan unguwa su ringa haɗa wani kwamiti wanda suna haɗa kansu, da sun ga ɗan wani abu ya ɗan faru haka a unguwarsu, su yi ƙoƙari su ɗan yi fundraising, ɗan haɗa su yi wannan abun, ba sai sun jira gwamnati ta zo ba ko sun jira wani organization ya zo ya taimaka musu ba.
Na gane.
Okay.
Sir Captain.
Na.
Shin me yasa ake kiranka da Sir Captain? Gashi sunanka Suleiman Mustapha Adam.
Saboda bal ake ce min captain, eh.
Saboda bal ake
Eh, saboda an yi bal sosai a baya.
Na ga har kuɗi kuke raba ma mutane musamman a lokacin Ramadan domin rage raɗaɗi na talauci.
Na.
Shin ya aka kuke samun wannan kuɗaɗen da kuke raba ma al'umma?
Gaskiya ni a yayin da na fi tunani, wasu suna gayan da suke turan kuɗin, wasu ma ba sa gaya mun. Mutane kamar zakka suke fitarwa lokacin. Sai su ringa tura kawai a raba mutane a lokacin.
Kuma da Ramadan.
Eh, lokacin Ramadan din gaskiya zakka ce mutane suke fitarwa. Wasu za su ce ka je asibiti ka raba mutane, wasu kuma kawai za su ce maka ka samu mabukata kawai ka raba musu anyhow. Wasu ma za su ce kawai gashi nan duk abin da ya dace a yi.
Kawai an dai trusting ɗinka da kuɗi kai gashi nan ka raba mutane a rarrage raɗaɗi na talauci.
Sosai. Sosai sosai.
Har asibitoci kan kuna zuwa, irin masu disabilities haka kuna taimakawa?
Sosai kuwa.
Kuna zuwa su ma?
Muna zuwa.
To kamar makarantu na ga har kuna zuwa kuna raba irin kayan flask ga ɗalibai masu hazaƙa, ya abin yake?
Wannan recent video ne wanda wata mata ta turo mana da kayan filasai da sauransu, da ita kuma wata baiwar Allah tura mana jakunkuna wanda za a je ɗin nan da September insha Allah, in an dawo sabon zangon karatu za a raba wa yara ɗalibai na makarantar gwamnati. Shi kuma aiki na makaranta already daman wannan muna yin sa time by time.
Duk lokacin da muka ga dacewar mu yi, sai mu ga wace makaranta ya kamata a shiga, me kuma ya kamata a yi. Daman kayan karatu ne, sai ka ga yaro bai fi littafi biyu ne a jakan shi ba ko ɗaya haka.
Haka.
Wani yaro zaka ga uniform ɗin shi ya kai wajen 2 years bai canja ba, ya tsufa ko ya ɗangale mishi, ya yi something.
Kuma ga ƙoƙarin kawai
To sai mu ce bari mu ɗan samu mu ɗan yi wani program, sai a ɗan yi sababbin uniform, littattafai da waye da waye, sai a ɗan je a bawa yara saboda a ƙara musu ƙarfin gwiwa su ci gaba da yin karatu.
A encourage ɗinsu su yi karatu.
Yes.
Za ga wani yaron ga ƙoƙarin amma kuma babu
Babu kayan karatu saboda iyayensu ba su da wasu ba su da ƙarfin da za su iya su siya musu complete set na kayan makaranta da waye da waye da sauransu.
Suna da ƙaramin ƙarfi, marayu ne. Shin kana da shirin faɗaɗa irin wannan aiki da kake na taimakon al'umma da kuma sadakatar jariya zuwa wasu garuruwan kusa da mu da ma na nesa?
Eh, ina da shi. Tunda a wasu garuruwan ma ana ɗan taɓawa. Yan wasu abubuwan haka akan yi a wasu garuruwan.
To ta ya kake tunanin za ka faɗaɗa?
Zuwa wasu garuruwan?
Eh.
So alhamdulillah, kamar yadda na gaya miki, still yanzu don kusan garuruwan arewacin nan, kusan kowane gari muna da mutane a can, muna da team wanda idan akwai wani abu da ya kamata mu yi assisting, akwai team ɗin mu a can, za ki ga sun je sun yi assisting. Da yake gaskiya ba irin komai da komai da komai da muke sai ake yin posting ba. Yau akwai abubuwan da suke yi wasu abin individual ya shafa. Haka duk da dai gaskiya ni ban fiye son shiga abin da ya shafi individual ba, na fi son abin da ya shafi community. To amma akwai abin da idan yazo zaka ji ba za ka iya ka kubce ba. To akwai irin waɗannan abubuwan da muke yi a wasu garuruwan haka, za ki ga muna ɗan yin su ko dai ba da yawa ba dai, kaɗan kaɗan, jefi jefi. To kuma insha Allahu muna nan muna shirye-shirye domin mu ƙara shiga wasu garuruwan su ma mu ci gaba da yin aikace-aikace. Kuma abin da ya saka in abubuwa sun zo mana ma ba ma shiga wasu garuruwan, saboda me zan ce ne, garin Kanan gari ne mai yawa sosai, sai ka ga ya za a yi ga abu kuma ga su mabukata a can, kawai ka tafi wani guri. Duk da can din ma akwai mabukata. To amma insha Allah still muna tunanin yadda za a yi mu ci gaba da ɗan gugutsarawa ana wullawa zuwa wasu state din insha Allah.
Na ga har Katsina ma kuke zuwa.
Eh, akwai Funtuwa da muka je ba, tunda yanzu gashi nan muna shirin ma za mu yi masallaci a nan.
To jama'a, gani a garin Funtuwa, kuma a tare da ni akwai Chef H.
Assalamu alaikum.
Let's go!
Wato jama'a, na zo wannan gari ba don kuma ba sai don ku, abin da kuke so, wato sadakatar jariya. Kana can kana bacci amma ladan ka yana taruwa. A ce wani ko wasu sun gina shi tsawon shekara ɗaya suna kwasan lada. Allah ne kaɗai ya san irin ladan da aka tara tsawon shekara ɗaya ɗai. Kullum ana yin sallah sau biyar banda Alkur'an da za a karanta. Jama'a, wannan masallaci na garin Funtuwa, unguwar Shema. Wannan shine layin da in ka shigo masallacin yake. Wannan kuma katangar fari da girin ita ce katangar makarantar. Ta daga wannan ɓangaren kuma ita ce ƙofar shiga masallacin ta 'yan unguwa kenan. Wato jama'a, area tana nesa da masallaci, shi yasa muke so mu sanja wannan ga wanda yake so ya shiga cikin wannan lada.
A da kyau, wannan sadaka ce mai kyau.
Ƙwarai.
Shin ka iya girki ne tun da kafin ka fara wannan aiki, ko kuma sai yanzu da ka fara wannan aiki ka koyi girki?
Tun da na iya girki, sannan kuma yanzu na ƙara ƙara iyawa.
Ka yi makarantar kwana ne?
A'a, ban yi ba.
Ta yaya aka yi? Kana
Gaskiya da yake na zauna a gidan kakata, to tana saka ina ɗan yin girki haka, duk da nata na gargajiya ne. To daga baya kuma na zo sista na ta iya girki sosai, to muna yi abubuwa tare, to yasa kawai na iya. Da na ga ta yi abu na iya, kawai shikenan sai nake ɗauka nake yin abubuwa na. Duk na sassan su, na iya, na san yadda ake yi.
Tam, a gurguje dai, duba da lokaci. Wace shawara za ka ba ma mutane waɗanda suke da irin wannan buri na yin aikin sadakatar jariya, aikin tallafa ma al'umma?
Okay.
Don akwai mutane da dama masu son irin wannan aiki.
Sosai sosai. Ni ma ina karɓar messages da yawa akan haka. To, shawarar da zan ba wa waɗanda suke sha'awar su shigo wannan abu na taimako shine tunanin da suke sakawa a ransu na sai suna da wasu millions of naira kafin su fara taimako. To ba haka ba ne ba. Ko yaya kake da shi, duk ƙanƙantar da kake da shi, za ka iya ka fara da shi, ba dole sai kana da millions ba. In kika yi la'akari da ni, lokacin da ni na fara yi, na fara da 7,000 ne ina ga, ko da 300 ne, 7,000 wani abu. Kaga da shi na fara. To kun ga kenan ba kwa buƙatar sai kun samu millions of naira kafin ku fara. Kawai abin da ya kamata ku sani shine dole sai kun saka jajircewa da kuma ku zama kuna da gaskiya, kuma sannan ku sa a ranku za ku ringa yi dan Allah ba dan wani ba. Sai kuma abu na gaba shine kada ku yarda ku yi wannan abu na taimako domin samun ɗaukaka. Kawai ka yi ne saboda Allah. To insha Allah immediately za ka ga abubuwan suna tafiya yadda ya kamata.
To ta yaya za su fara ɗin?
Kamar yadda na gaya miki, mutane da yawa suna son su yi, amma sai su ringa tunanin dole sai suna da wasu millions of naira sannan za su fara, kin gane?
Eh, sai da kuɗi, Eh.
To kuma ba haka ba ne ba. Ko yaya kake da shi, small money da kake da shi, yau za ka iya ka fara da shi, yauwa yauwa za ka iya zama kai tunani ka gani, a'a, Me ya kamata na yi wanda mutane ba sa kawo kai?
Ɗan kaɗan. Suna ganin kuɗin hannu ma bai ishe ni ba, ta yaya
Wani taimako ya kamata na yi wanda zai zama zai samu da wani big difference? Kawai sai ka je ka yi abin nan, ko how small it is, kawai ka je ka yi, ba dole sai kana da wasu millions of naira ba. Wannan shine shawarar da zan ba masu son su yi wannan irin abin da nake yi dai a taƙaice. Saƙo na ƙarshe da zan ba wa kanmu baki ɗaya shine kada mu bari kowa ya kwanta da yunwa, in dai har muna da halin da za mu taimaka. To, wannan shine saƙona na ƙarshe ga al'umma baki ɗaya.
Na gamsu da wannan. Baka ce mana let's go ba.
To, ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go!
Masu kallon mu, duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Babban Zaure, inda muka kasance kuma muka yi hira, muka tattauna da bakonmu na yau, wato Suleiman Mustapha Adam. Ku ci gaba da kasancewa da mu a TAF Media. Ni ce taku Zainab Kabir Karaye.